بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 ga watan Zulqa'ada, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Yuni, shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma yau muna yinin Asabar, a tsakanin wannan lokaci da muke zama domin tunatar da juna na tsakanin sallan Maghrib da sallan Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Za mu tashi a cikin wannan littafi na Sharhu Masailil Jahiliya, shafi na 276, mas'ala ta 111. Ci gaba ne da karanta wannan mas'ala ta 111. Wato yana daga cikin tsari irin na jahiliya shine ban gaskiya da abin da ake ce ma aljibt. Aljibt shine wato sihiri ko shedan. Sannan da ba da gaskiya da abin da ake ce ma at-taghut. Abin da ake ce ma at-taghut shi ma ana cewa wato shedan koko ƙetare iyakokin da Allah ya iyakanta ma bayi. To yin imani da haka, wannan hanya ce daga cikin hanyoyi na ɓanna wanda jahiliya suke a kai. Ma'ana jahiliya shine yin aiki da ka ko kuma yin aiki da son zuciya tare da aje ilimi da gaskiya a gefe guda. Kamar yadda na ce, ci gaba ne. Fallahu wasafa ha'ula'i bi annahum, Allah ya siffanta wa'annan ɗin da cewa su, ma'ana kafirai kenan, wanda suke kan jahiliya, kamar yadda Allah ke cewa yu'minuna bil jibti wat taghut, suna yin imani da shedan koko suna yin imani da sihiri da kuma ƙetare iyakokin Allah inda Allah ya gindaya ma bayi ya musu iyaka. Ma annama hasala minhum huwa muwafaqatun fi zahir, tare da cewa abin da ya tabbata daga gare su yin daidai ne ga bayyane. Wa hum fi qulubihim ya'taqiduna annahum khati'un, amma su a cikin zukatansu sun kudirta cewa lalle su masu kuskure ne. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ala alhaq, lalle Annabi Muhammad shine ke kan gaskiya, yake kan la ilaha illallah. Kuma la ilaha illallah wanda ke kanta shine wanda yake kan gaskiya, wanda yake ya tsira a duniya kuma zai tsira a lahira. Amma su Yahudawa wanda suka yi imani da shedan, suka yi imani da sihiri, su a wurinsu a ƙetare iyakoki na Allah shine abin da yake daidai. Shi yasa suke yin wannan hukunci da Allah ya ba mu labari. Shi yasa ce sun yi imani ne da shedan, sun kuma yi imani da ƙetare iyaka. Allah ya kare mu. Wa hadhihi daqiqatun azimatun min masail takfir. Malam ya ce wannan al'amari ne mai zurfi kuma mai girma daga cikin mas'aloli na kafirtawa. Wa fiha raddun ala man yaqul, kuma wannan raddi ne ga wanda ke cewa la yakfuru al-insanu mahma qal, duk abin da mutum ya faɗa bai zama kafiri ta sanadiyan faɗin wani abin da ya faɗi. Haka wasu ɓatattu suke cewa. Wa mahma fa'al, kuma duk abin da mutum ya aikata bai zama kafiri. Wa mahma ata min al-kufr, kuma duk abin da mutum ya zo da shi na kafirci bai zama kafiri. Suka ce walau sabballaha, koda wanda yake wannan ɓanna ya zagi Allah ne, wa rasulahu, ko ya zagi manzon shi, wal iyadu billah, bai dai zama kafiri. Hatta ya'lama annahu fi qalbihi yuwafiqu ala hadha ash-shay, Har sai shi da kanshi yana sane cewa a cikin zuciyar shi yayi daidai da wannan abun, ma'ana sai in a cikin zuciyar shi yayi daidai da abin da yake faɗi ko yake aikatawa ko abin da ya zo da shi na kafirci, sai in haka yake cikin zuciyarsa nan ya zama kafiri. Kajo ta magana banza. Wato a wurinsu inda mutum zai fito ya zagi manzon Allah, ya zagi Allah, bai zama kafiri ba, ko da ba tilasta shi aka yi ba, wai sai in har a cikin zuciyar shi haka abin yake. Wannan wasan banza ne. Duk mutumin da kaji ya fito ba wai an takura shi ba ne, dan cewa an takura, wannan aya ce ta Alƙur'ani da ta ba mutum mafita. Allah ya ce illa man ukriha, sai wanda aka tilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyar shi tana cikin wato tabbatacciyar natsuwa kan imani. To idan ya furta kafirci ko ya aikata kafirci ko ya zo da abun da yake kafirci, amma sakamakon an tilasta shi, to bai kafirta ba. To amma nan ana nufin ba tilasta shi aka yi ba, ba a mai dole ba, ba a mai wata barazana ta kisa ba, babu wani abu, kawai shine da kanshi da gangan ya zo ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah ko ya faɗi magana ta kafirci ko ya aikata aiki na kafirci, kuma a cewa bai zama kafiri ba, har yanzu yana nan a musulmi. Duk abin da ya aikata, wai sai in zuciyar shi ta dace da abin da yake aikatawa ko yake faɗi ko abin da ya zo da shi. Kaga wannan wasan yara ne. Malam ya ce nas'alullah al'afiyata min hadha ad-dalal, muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya kare mu kenan daga irin wannan bata. Mun gane ai ko? To saboda haka wannan abin da ya faru, abin da ka gani a bayyane shine abin da yake cikin zukatan shi yasa suka faɗi. Duk wanda ka ji ya zagi manzan Allah daga cikin waɗanda suka zagi manzan Allah, Allah ya tsine musu albarka, suka lalace, suka watse. Babu wanda ya taɓa zagin manzan Allah tun daga lokacin da aka aiko shi har zuwa yau, bai tuba bai ci gaba da kafircin shi kaga ya zauna lafiya. Babu wanda ya zauna lafiya. Akwai wanda yake cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cikin mutuncin shi, manzan Allah ya ce ya Allah ka haɗa shi da karnukanka, ma'ana ka haɗa shi daga cikin wani kare daga cikin karnukanka. Ya fita bayan gari kawai sai Allah ya haɗa shi da zaki ya yayyaga shi, shi da kanshi kafin lokaci ya tabbatar da tun da ya ga haka yake cewa addu'ar manzan Allah ta kama shi, wannan kafiri. To duk wanda ya zagi manzan Allah bai wanyewa lafiya, ya shiga cikin kuncin duniya ne kenan duk wadatar da yake ciki. Haka kun ga Salman Rushd ko Salman Dalal, haka ya kare a lalace a wulakance, duk da tsaron da ya samu, duk da kariyar da ya samu, haka ya lalace a watse. To saboda haka duk wanda ya zagi manzan Allah bai wanyewa lafiya, baya gamawa lafiya. Muna fahimta ai ko? To duk wanda kaje ya zagi addini, yana cin mutuncin addini, to dama abin da ke cikin zuciyar shi ne yayi daidai da abin da ya fito fili muka ji. To shi yasa Allah ya kare mu. Sai mas'ala ta 112, tafdiluhumul kufra ala al-iman. Fifi yana daga cikin hanya ta jahiliya, wato tsantsan san zuciya bayan bayanan gaskiya, kamar wannan irin tsari kenan na Yahudawa, ko ainihin yin abun da ka ba ilimi kaman jaki ba ilimi. Wannan shine irin hanya ta Nasara da mushrikan Larabawa, shine fifita kafirci akan imani, a fifita kafirai akan musulmi, ko a fifita kafirci akan musulunci. Mun fahimta ai ko? Shine tafdilu dinil mushrikina ala almuslimin, fifita addinin mushrikai akan addinin musulmi. Akwai masu haka ai, kun sani ko? Za su fifita addinin mushrikai akan addinin da musulmi ke yi. Addinin kafirci su nuna cewa ya fi addinin musulunci, su nuna cewa addinin musulunci akwai ƙauyanci ciki, akwai ci baya ciki, ba walwala ciki, akwai matsi ciki, amma wancan kawai sai abin da ka ga dama na kai kai. To da duk irin wayannan hanyoyi, kama hasala min al-yahudi, kaman yanda wannan ya tabbata daga Yahudawa, mimma jaa dhikruhu fil mas'alati as-sabiqa, na abunda ambatan haka ya zo A cikin mas'ala ta 111, a lokacin da Qurayshawa suke ma Yahudawa tambaya, da mu da Muhammad wake kan gaskiya? Sun san cewa addinin da Annabi Muhammad yake daga Allah yake, Allah ya aiko shi. Sun san cewa wayannan mushrikai abinda suke akai tsagwaran wato yin aiki ne da molanka, hanya ce ta shaidan, hanya ce ta sire. Sai suka ce ku ne kuke na kirki, shi ko ba na kirki ba ne ba, da shi da jama'ar da ke tare da shi. Wa hadha yatanawalu kull man faddala din al-kufri ala din al-muslimin. Wannan ya shafi duk wanda ya fifita addinin kafirci akan addinin musulmi. Da zaran yayi haka, to ya fada cikin wannan tarko na jahiliya. Aw sawa bainahuma, shi ma yayi daidai da duk wanda ya daidaita addinin kafirai da addinin musulmi. Yace ai duk addinan ɗaya ne, ba kowa ake wa ba, Allah ake wa, duk kowar da ake dai a shiga aljanna ne, kuma kowa zai shiga. Kun san akwai irin wannan masu katobara ko? Wa min zalika, daga haka, alladhina yuhawiluna at-taqriba bayna al-adyan thalatha. Akwai wasu mutane suna nan, su ne in me za a kira su ne, su ne masu taqribul adiyan, wanda an same su a nan Kaduna. Zaka ji ana ce ma pastor ma sheikh, daga ana haɗuwa tare, ana haɗuwa na kan cewa ma a daina ce musu kafirai, a rabu da Allah, da Allah ya ce lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi, su ba kafirai ba ne ba, su ahlul kitabi ne, su kirista ne, ba kafirai ba ne ba. Da duk irin wayannan abun yanda ake yin wasa, ake dan yi da sunan wai a zauna lafiya, da sunan cewa duk addinan wato wani shiri na ƙawance na addinan nan guda uku. Wannan ɓanna da ta shigo ta kunno kai cikin duniyar musulunci shine al-yahudiyya wan nasraniyya wal islam, wato daidaitawa da kusantarwa tsakanin yahudanci da kiristanci da kuma musulunci. Waya quluna, sai suke cewa kulluha adiyanun samawiyya, dukkan su addinai ne da suka zo daga sama. Yajibu ta'akhi baina ashabiha, ya wajaba kuma da ƙulla ƴan uwantaka a tsakanin masu bin addinan. Wa ta'awunu fima bainahum, kuma ya wajaba da a ƙulla taimakekeniya a tsakani. Duk da irin wayannan abubuwa wato na ɓanna wanda ake yi, to kaga duk wanda yake kan wannan hanya shi ma ya faɗa, wato jahiliya ce, ba wani abu ba ne ba, ba abun kirki ba ne ba. Wannan matsala ita ma ta ƙare a takaici haka. Sai matsala ta 113 shine khaltul haqqi bil batil, cakuɗa gaskiya da ƙarya, li yuqbala al batil, domin a karɓi ƙaryar. Ma'ana a cakuɗa gaskiya da ɓanna don ya zamanto ita ɓanna ɗin ta samu wurin zama. Labsul haqqi bil batil shine cakuɗa gaskiya da ƙarya ko da ɓanna. Min adatil kuffar, yana daga cikin al'adan kafirai, wa ahlil jahiliya, da ma'abota jahiliya masu gudana da son zuciya ko masu aiki da ka, min al yahudi wan nasara, daga cikin yahudu da nasara, ma'ana yahuda da kiristoci. Kun ji ƙarara dama yahudawa su ne masu yin aiki da son zuciya, su kuma nasara su ne masu aiki da ka, wa ghairihim, da wanda ba su ba, da wasunsu. Shine labsul haqqi bil batil, cakuɗa gaskiya da ɓanna. Wal labsu huwa al khaltu, idan an ce al labsu shine cakuɗawa. Fahum, mun gane ai ko, yakhlituna al haqq bil ba wal batil, suna cakuɗa gaskiya da ƙarya, min ajli an yurawwij al batil, dan dai a sami wato ba da dama ga ita ƙarya ko ga ita ɓannan ta samu wurin zama. Li'annahu law kana al-batil wahdahu ma qabilahu ahad, domin da za a ƙyale ƙarya ita kadai da babu wanda zai karɓe ta. Lakin sai dai idza labisa bil haqq, idan aka cakuɗa gaskiyan tare da ƙarya, fa innal aghrara min al mu'minin, masu ruɗuwa, masu ruɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa daga cikin mu'minai, wa qasirin nazar, da kuma masu gajeren tunani da gajeren nazari, yaqbalunahu, za su karɓa. Irin shi ne shine zaka ga jahilai wayanda ba su fahimci addini ba, ko wayanda suke renan turawa ko renan yahudu, Sai kaga sun kama wannan abin su rungume, suna ganin cewa shine abin da yake gaskiya. Wa yaquluna, sai su ce hadha fihi haqq, wannan ma akwai gaskiya a cikin shi. Fa yaqbalunahu kullahu, sai su karɓe shi baki ɗaya. Mun fahimta ai ko? Shi yasa a yau da dama akwai al'amura da yawa wanda ya zamanto cewa gaskiya ta addini an aje ta a gefe, an ɗauki abin da yake an cakuɗa shi, an rikita shi, an yamutsa shi, sai zamanto cewa shi mutane suke karɓa kuma suke ganin shi ne daidai. Mun fahimta ai ko? Kaman misali, mutum sai ya zo a tsari na doka ta ƙasa, akwai abin da ma gwamnati bata hana ba ana yin shi, wai shi da ya zo zai burge mutane sai ya ce misali ya cire tallafi akan aikin haji. Ya ce ya cire tallafi akan aikin haji, dalilin shi is unconstitutional. Yana ganin in yi haka ya burge, wanda hatta kafirai ma sun yi mulki ba su cire ba. Amma shi da ya zo, shi mutum ne mai gaskiya, shi mutum ne mai credibility, shi na daban ne shi, saboda haka yayi wannan abun. Kaga wannan katon jahili kenan wanda bai san abin da yake yi ba. To dai yana daga cikin irin wayannan abubuwan da za ka ga ake yi, wanda ire-iren suna da yawa. In za a fito da misalan ire-iren wayannan abubuwan, ɓanna ce, ba daidai ba ne. Amma sai a zo da shi, ma'ana su Turawa sun cakuɗa shi, sun cakuɗa ɓanna da ƙarya, sai a yi amfani da shi da sunan cewa ai wannan shine ainihin gaskiya kenan, gaskiya kenan ta aiki wanda aiki ya ginu a kanta. Shikenan sai a tafi ga mutum yana tinƙaho, yana ganin ai mu due process kenan, yana ganin shi ai yayi abin da yake daidai. Akwai ire-iren wayannan abubuwan suna nan da yawa. Shi yasa mutane ku ji din, kamar misali, akwai wani bawan Allah da shi ma yayi aikin custom, amma Allah ya karɓe shi, ya riƙe wato me ake ce mishi ne, Controller General Dikko Inde. Lokacin da wannan bawan Allah yake shugabanci, ya yi aiki na alheri, ya taimaki mutane. To kaga wannan abun a jinjina mishi ne na irin wannan wata dama da Allah ya baka, tunda dai bai saba ma constitution ba, wannan dama ce da take buɗe. To shikenan sai kai ma addinin Allah aiki. Amma an samu wawa renon Turawa wanda zai dinga tinƙaho ai shi yana da credibility, in ya zo duk sai ya tattoshe wayannan ƙofofin, wai shi yana bin due process ne. To shine an cakuɗa ƙarya da gaskiya kenan a abu, yana ganin wato yin hakan daidai ne. Kamar maganan kuma abin da ya shafi wato alfarma. Mun fahimta ai ko? Akwai wani alƙali, ƙaramin alƙali ne, lokacin Murtala, sai aka yi mai tsiya, aka cire shi alƙalanci, kuma ba tare da wani laifi da ya yi ba. Ya zo, Murtala ya zo nan garin Kaduna, ya zo yana son ganin shi, don aka ba shi shawara, kuma shi suna da alaƙa ta kusanci da Murtala, ina jin ko ya taɓa karantar da shi ne, ɗalibin shi ne shi Murtala, Allah ya ji ƙanshi. Sai ya nemi ganin shi, ainihin shi protocol ba su ba shi dama na ya gan shi ba. Sai aka ba shi shawara, aka ce ka je airport kawai, in ka zo airport kawai ka tabbatar da ka tsaya kusa na inda in kai sa'a kana kusa da shi kai sallama. Aka yi haka ko ya zo yana, kun san lokacin tun da dama matasa ne su, ya taho da ana cikin karsashi, yana sauri zai shiga jirgi, sai ya mai sallama, yana waigo, "A malam wani, lafiya?" Ya ce, "Ranka daɗe, an kore ni ne ya aiki." Shine kawai sai ya zo ya ce, "Ka je ka samu wani," lokacin Bature ne, "ka ce na yi ma kadi." Ƙaramin alƙali ne, ce, "Ka je ka ce ni na ce a naɗa ka kadi." Kawai hau jirgi ya tafi. To kagan an samu wawa mara ilimi wanda Turawa suka rene shi, sai ya ce, "Ai wannan kawai wannan baka cika ka'ida ba ne ba, shi yasa sa kore kawai, shi baya alfarma." Sai ya ce shi baya yin alfarma, kawai tafi ka bani wuri. An samu wawa kenan abun nan. Kaga shi sai alfarma, yana zuwa aka mai kadi. To shi yasa akwai duk ire-iren wato wayannan abubuwan wanda suke, wanda muna ganin ana katobara da yawa. Mun fahimta ai ko? Wanda ya kamata wato da a sani. Shi yasa yana da kyau a ce su masu mulki suna kusa da malamai. To idan suna kusa da malamai, akwai abubuwan da za a dinga yi musu gyara. Zaka ga wasu ma daga ciki suna yi kaman irin lokacin misali an yi wato gwamnati tun daga 1999 da aka fara yin gwamnati, akwai su gwamnati waɗanda suka zo, wanda su wannan gwamnatin suna alfarma.
Za ga suna tallafawa mutane ta wasu abubuwa. Wasu in sun tashi sai ka ji sun ce, "A ai wayannan mabannata ne, suna kwasar dukiya suna rabewa mutane." Waye ya ce maka dukiyar gwamnati ba a raba wa mutane? Wani in ya tashi kan rashin sanin sai ce, "To waya ba a raba ma kowa da kowa ba?" Manzon Allah ya ɗebi dukiya ta gwamnati kuma ya ba mutane, kowa da kowa ya ba. Akwai wanda manzon Allah ya ba shi kyauta wato mai yawa, wanda har sai da yake kusan ya ruɗe dan ganin girman kyautan da ya yi. Akwai sanda manzon Allah ya raba kyauta, mutanen Madina bai ba su ba, har suka yi korafi. Sai manzon Allah yake cewa, yanzu ku ba kwa ku yanzu. Manzon Allah sai ya nuna musu cewa, to ku fifikon da aka yi muku, mutane sun tafi da tumaki da awaki da na ba su na kyauta, ku kuma kun koma da manzon Allah zuwa gidajenku. Waye yake tare da albarka? Wanda na ba tumaki da wanda na koma za mu kwana a gidajensu? To shikenan, suka ce mun yadda da abin da ka raba ka bayar. To wasu yanzu suna nan daga cikin jahilcin su sai su dinga cewa ai kawai kenan dukiya ta gwamnati ba a ɗauka a ba kowa, ba alfarma. To wannan duk layi ne na Turawa, ba layin ba ne ba mu. Musulunci ba layi ne wanda yake akan irin wannan tsari ba. Jama'a, muna fahimta ai ko? To duk akwai irin wayannan misalan da za a gani. Kamar yanzu ba na so ne in kira sunayen fati, saboda ni ba na jinginuwa ga kowane fati, ba ruwana da wani kowane fati da nake jinginuwa gare shi. To amma akwai abubuwa wanda aka yi na a baya, kamar yadda nake faɗi, akwai wanda za ga cewa suke ɗin, eh lalle abun ayaba ne na wasu ayyuka da suka yi na bayar da tallafi. Za ga hawa suna cewa wai ai bai halatta a kwashi dukiyan talakawa a biya aikin hajji ba ko a biya umara. Duwa ya gaya maka? Da sauransu. To duk wannan suna daga cikin wato abubuwa na dubawa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malam yake cewa, wa yaquluna, sai su ce, hadha fihi haqq, wannan akwai gaskiya ciki, fa yaqbalunahu kulla, idan sun tashi sai su karɓe shi baki ɗaya. Kaga wannan kina yi musu wankin gwagwalwa. Amma law annahum qabilu al-haqqa minhu faqat, amma da sun karɓi gaskiyan da gare shi ne kawai, waraddul batil, suka kome da bannan, kana hasanan, da wannan ya zama abu mai kyau. Walakin sai dai idza qabiluhu kulla, idan sun karɓe shi duka, fa hadha huwa al-khata, wannan shine kuskure. Idan an cakuɗa gaskiya da banna, to idan kai ka tashi karɓi gaskiyan, kai jifa da bannan. To amma su abin da sai kasance suke yin, an cakuɗa gaskiya da banna sai su karɓa duka baki ɗaya. To kaga inda kuskuren yake kenan. To wannan shine kaman a bayanin da zaka ji muke yi din muke faɗi, akwai inda gaskiya take din a tsaya iya nan inda take, inda kuma abin da yake wato ba gaskiya ba, ya saba ma daidai, a ware shi a aje shi a gefe. Wannan shine abin da addini ke so. To fal wajibu ala ahli nazar, abin da yake wajibi akan mutanen da suke da lura, wa ahli al-uqul salima, da kuma mutanen da suke da hankali kubutacce, hankali mai kyau, annahum la yaqbaluna al-ashya ala awahiniha, ba sa karɓan abubuwa akan yanda suke, bal yumahhisunaha, sai sun yi tankaɗe da riraya, wa yaktabiruna, kuma sai sun zaɓa. Ba wai abin da duk aka kawo maka kai kai zamanto cewa kayi kwasan karan mahaukaciya ba. A'a, sai an tantance, an yi tankaɗe da reraya, wanda yake mai kyau a ɗauka, wanda yake mara kyau a aje. Fa yaqbaluna ma kana fiha min haqq, sai su karɓa abin da yake ciki wanda yake na gaskiya, wa yarudduna ma kana fiha min batil, sannan kuma su jifa da abin da yake ciki na ɓanna ko na ƙarya. To fal kuffar, su kafirai, qad yadhkuruna al haqqa, sukan iya ambatan gaskiya, la raghbata fil haqq, ba wai dan suna da kwaɗayi kan gaskiyan ba, wala mahabba, ba kuma wai dan suna son gaskiyan ba, wala mahabbata la, ba kuma wai dan suna son ita wannan gaskiyan ba, wa inna ma yadhkurunahu min ajli tarwijil batil bihi, suna iya ambatan gaskiyan dan ƙoƙarin wato a ba ƙarya daman ita ma ta zauna, ma'ana dan a ƙarfafa ƙaryan. Wal wajibu tanabbuhu li hadha al amri, amma abin da yake wajibi shine a faɗaka daga haka din. Wa huwa tamyizul ashiya, shine tantance abubuwa, wa adamu tasarru', da kuma rashin gaggawa, fi qabuliha, ga wajen karɓan haka, lima yazharu fiha min bariqil haqq, na abin da yake bayyana wato na walƙiya ta gaskiya, hatta tukhtabara, har sai an jaraba, wa tumahhas, kuma har sai an yi tankaɗe da riraya, wa yu'khadhu ma fiha min haqq, Sai a karɓa abin da yake ciki na gaskiya, wa yuraddu ma fiha min batil, sannan ai jifa da abin da ke ciki na ɓanna ko na ƙarya. Wato haka ake son abu ya kasance, a zauna a tace, a tantance menene wanda yake gaskiya kuma menene wanda yake daidai, to a karɓa kuma a tsaya iya nan. Menene kuma abin da ya bayyana wanda yake ba layin mu ba ne ba, ba ya cikin addinin mu, abu ne na ɓanna wanda ya zo daga wurin wato Turawa dan nufin a yi mana wankin ƙwaƙwalwa, to mu cire shi. Mun fahimta ai ko? To kaman yanzu a abubuwa duk haka ya kamata mu gudanar da rayuwarmu. Mu duba mu gani cewa to menene mai amfani, mu tsaya iya nan. Menene mai cutarwa ga addinin mu, to mu kiyaye shi, mu jifa da shi. Ba wai duka mu haɗa gaba ɗaya mu riƙe ba. Wa hadha innama ya'lamuhu ahlul ilmi wa ahlul basira. Sai dai irin haka babu mai iya sanin shi sai ma'abuta ilimi da kuma ma'abuta basira, masu hangen nesa, masu zurfin tunani. Wa amma al'awam wal juhal, amma ga magarin mutane da jahilai, wa qasirun nazar, da waɗanda suke masu wato gajeren tunani, fayan khadi'una, su za a yaudare su, fi misli hadhihi al-umur, ga misalin irin wayannan al'amura, wa tantali alaihim, kuma hakan ma ya haye kansu. Lakin alwajiba alaihim, sai dai abin da yake wajibi a kansu, an yas'alu ahlal ilmi, su tambayi ma'abuta ilimi. Wato duk wanda zai yi shugaba, tun daga kan kansila har zuwa shugaban kasa, ya kamata ya zamanto cewa yana kusa da ma'abuta ilimi, ba masu kwaɗayi ba. Malaman da suke malaman Allah ya zaɓa ya tantance yana kusa da su. Shi yasa al'amarin Sardauna yayi kyau, saboda yana kusa da Malam Abubakar Gumi. Shi yasa al'amarin shi yayi kyau matuƙa sosai. Mun fahimta ai ko? Kuma shi yasa al'amarin wato wasu ɓangarori da dama na shugaban ƙasa Babangida shi ma yayi kyau, saboda shi ma yana kusa da Malam Abubakar Gumi. Sun kasance wato a lokacin suna ji in an faɗi. To amma da zaran an samu waɗanda suke, tun lokacin da aka fara samun 'yan gurguzu, sai suka wulaƙantar da Malam Abubakar Gumi, suka nuna bai da kima, su kawai wannan harkar gwamnati ce kawai kaka sama na baki. Tun daga nan aka fara samun tsageru. To shi yasa sai ga abubuwa sun lalace. Da zaran an samu tsageru, saboda su suna ganin yanzu suna cikin gwamnati, to nan ne kuma rushewarsu za ta zo. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Wa yastashiru ahlan nazri qabla qabuliha, kuma ya kamata wato a nemi shawaran masu wato zurfin tunani kafin karɓan ko menene. Sai an nemi shawaran masu zurfin tunani, hatta yaslamu min at-tamwi, har ya zamanto cewa su waɗanda suke shugabanci su kuɓuta daga ainihin wato abin da za a gauraya shi da ɓanna wanda yake kuma akwai cutuwa a cikin shi. Wato wannan da abin da ake nuna kenan, domin shi maƙiyin da muke da shi yana da ilimi, ilimin mai zurfi. Maƙiyin da muke da shi, wato Bayahude da ainihin wato mutanen yamma, suna da matsananciyar basira, suna da dogon tunani, suna da ainihin hatsari ga al'amuransu. To idan ba a kula ba, an nemi ma'abuta ilimi wanda suka yi nutso cikin ilimi, wanda suka san ilimi ciki da bai, to sai kaga cewa an fada cikin rami, an kai inda ake so a kai. Abin ba a yanzu yanzu ba ne ba, a can gaba suke hange na inda za a kai an fada din. Mun fahimta ai ko? To amma wasu da yawa da zaran suna cikin gidan gwamnati sai su rudu da wannan fawa da suke da ita, sai ya zamanto cewa ba sa janyo mutanen kirki a kusa da su. Shine sai kai ta ganin cewa ana ta samun matsaloli, abubuwa kuma suna ta lalacewa. To wannan mas'ala ita ma ta kare. Sai mas'ala ta 114, shine kitmanul haq, ɓoye gaskiya, ma'al ilmi bihi, alhalin an san ga gaskiyar. Mutum yana sane ya ɓoye gaskiya. Ai munafunci ya kai inda ya kai. Ga gaskiya ka santa, kana sana, amma ka ɓoye. Wannan cin amana ta kai inda ta kai. Malam yake ce mana min masailil jahiliya, yana daga cikin matsaloli na jahiliya, minal Yahudi, daga Yahudawa, wan Nasara, da Kiristoci, wal wasaniyin, da masu bautan gumaka, wa ghairihim, da wasunsu, min tawa'ifil kufri, daga cikin ƙungiyoyin kafirai. Shine kitmanul haqqi, ɓoye gaskiya, ma'al ilmi bihi, tare da an san gaskiyan, ga gaskiyan an santa amma a ɓoye ta. Wa hadha yadhharu fi ahli alkitab, wannan abu ne da yake bayyana cikin ma'abuta littafi, min al-yahudi wan nasara, Daga cikin Yahudawa da Kiristoci, yana bayyana ne cikin su akthar, fiye da kowa. Fa innahum ya'lamuna alhaq, su sun san gaskiya, walakinnahum yaktumunahu, sai dai suna ɓoye gaskiyan, wala yubayyinunahu lin-nas, kuma ba sa ma mutane bayani, min ajli masalihim ad-dunyawiyya, dan saboda maslahar su ta duniya. Mun fahimta ai ko? Dan saboda maslahar su wato ta duniya, aw min ajli irda'in nas, ko kuma dan saboda wato a yardar da mutane. Wa a'zamul kitman, mafi girman wato ɓoyewa, annahum alimu, su sun san awsafan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi Taurati wal Injil, a cikin At-Taura da kuma Injila. Wa alimu, kuma sun san sihhata risalati, ingancin wato saƙon manzon Allah, wa ma jaa bihi, da abin da manzon Allah ya zo da shi. Wa ma'a hadha, amma duk da haka, katamu zalika, sai suka ɓoye haka. Wa ankaru risalata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi inkarin wato manzanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama zakara Allah ta'ala zalika anhum fi mawadi'a min alquran, kaman yanda Allah ya ambaci haka game da su a wurare da dama a cikin Alqur'ani. Wa min zalika, daga cikin haka din, qauluhu ta'ala, cewa shi madaukakin sarki, allazina atainahumul kitab, wayannan da muka ba su littafi, wato Yahud da Nasara kenan, ya'rifunahu, sun san littafin ciki da bai, kama ya'rifuna abna'ahum, kaman yadda suka san ƴaƴansu suka haifa. Wa inna fariqan minhum, kuma wata ƙungiya daga cikin su, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sane. Ma'ana akwai wasu daga cikin su dake da ilimi a cikin Yahudu din da Nasara, wanda sun san menene gaskiya na saƙon manzon Allah, na cewa shine manzon da aka aiko, wanda ya wajaba akan kowa da ya bi shi, kuma wannan shine musulunci, sannan wannan shine tsira wanda zai sa wanda yayi hakan a gobe kiyama ya tabbata cikin aljanna. Amma sai suka ɓoye, alhalin suna sane da cewa wannan ne fa abin da ya kamata. Shine ma Allah yake ce manzon shi, alhaqqu min rabbika, dukkan gaskiya ta tabbata ne daga ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kanka kasance, kada ka yadda ka kasance cikin masu kokonto, cikin masu shakka. To nan malam mai sharhi yake ce mana, wa hadhihi al-aya, ita wannan aya, fi siyaqi tahwil al-qibla, ta zo ne wurin koro bayani da kuma hukunci wurin wato canja al-qibla, min Baitul Maqdis, daga ainihin wato wannan ɗaki mai tsarki, ilal Ka'batil musharrafa, zuwa Ka'aba wacce take abun darajawa. Ya alamuna, suna sane da cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, satakunu qiblatuhul Ka'batul musharrafa, alqiblar shi za ta kasance ne Ka'aba wacce take abun darajawa. Za ta zamanto cewa ita ce qiblata Ibrahim alaihi salam, kuma wannan ne alqiblan Annabi Ibrahim. Ma'ana idan an aiko manzon Allah, alƙiblan manzon Allah ta dindindin wanda hakan zai zo ya tabbata daga baya, ita ce wato nan Ka'aba, nan zai dinga fuskanta, wanda kuma ita ce alƙibla ta Annabi Ibrahim a duk lokacin da zai yi ibada ta sallah. Ya'lamuna hadha fi kutubihim, sun san wannan a cikin littafansu. Wa ma hadha, amma duk da sanin da suka yi, sai suka ɓoye ilimin, sai suka gudana kan son zuciya. An karu tahwil alqibla, sai suka yi inkari, dan menene za a canza alqiblar da yake kallo zuwa ga wata? Wa katamu ma indahum min alilmi fi dhalik, suka ɓoye abin da ke wurin su na ilimi game da haka. To wannan shine, kun ji irin yanda suke. Wa kadhalika, kuma kaman haka ne, kullu man katama haqqan, duk wanda ya ɓoye gaskiya, wa huwa ya'lamuhu, alhalin ya san gaskiyan, min ghairi Yahudi, daga waɗanda ma ba Yahudawa ba, wannan Nasara, da waɗanda suke wato ba ma Kiristocin ba, ma'ana waɗanda sun san gaskiya su ma suka ɓoye, sun zamanto kaman Yahuda da Nasara. Yanzu hatta Kiristoci, manya-manyan malamansu da manya-manyan masu ibada daga cikinsu wanda muke rayuwa da su a wannan ƙasa tamu da muka yi tarayya, akwai abubuwa da dama da aka yi bayani a cikin littafinsu game da musulunci, game da zuwan manzon Allah, game da cewa shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da abubuwa da dama sun ɓoye, sun hana wa mutanensu, sun dankofar da mutanensu, sun tabbatar da su akan shirka, akan kafirci, a ci gaba da amfana da su, ana karɓe musu kuɗi. Mun fahimta ai ko?
To irin haka duk wanda ya san gaskiya ya ɓoye, hatta minal muslimin, hamma daga cikin musulmi, man katamal haqqa, duk wanda ya ɓoye gaskiya, walam yubayyinhu linnas, bai ma mutane bayani ba, fa innahu ala tariqatil yahudi wan nasara, shi ma ya zaban makan shi hanya, yana kan hanyar Yahudawa da Kiristoci. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kaman yanda tsarkakakke maɗaukaki ya faɗi, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab. Lalle ne ka tuna lokacin da Allah ya yi riko na alƙawarin wa'annan da aka baiwa littafi. Ga abin da Allah ya yarjejeniya da suna alƙawari cewa latubayyinunnahu lin-nasi, lalle ne ku yi ma mutane bayanin abin da yake hakikanin gaskiya, wala taktumunahu, kada ku ɓoye. Fanabadhuhu wara'a zuhurihim, da suka tashi sai suka yi jifa da shi bayan bansu. Washtarau bihi samanan qalilan, sai suka miƙa shi suka karɓi kuɗin da yake ɗan kaɗan. Ma'ana duk kuɗin da aka ba mutum wanda ya rayu da su a nan duniya, komai yawan su kaɗan ne, tunda iyakarsu wannan rayuwa ta duniya sun ƙare kenan, ko ka tafi ka bar su ko su barka. Shi yasa nake jin tausayin mutumin da Allah ya bashi dukiya baya sadaka, baya ba da taimakon marayu, baya ba da taimakon gajiyayyu, baya ba da taimakon masallaci, baya tallafa ma ainihin fakirai, baya ainihin bayar da taimako ga mutanen da suka zo suke neman taimako a wurin shi, marasa lafiya, masu neman su biya ma 'ya'yansu makaranta, masu rayuwa cikin tsanani, waɗanda babu abinci a gidansu, duk ya biya aje, ya aje wannan miliyoyin kuɗi da ya aje. Kuɗin fa ba nashi ba ne ba. Kuɗin da yake naka shine wanda ka ci ka sa da kuma wanda ka ba da sadaka, shine naka. Amma duk sauran da ka aje ba naka ba ne ba. Da zaran ka rikice ka shiga abin da lissafi za a fara yi, wannan zai ja kaza, wancan zai ja kaza, shikenan an mance da kai kenan. Ko bashi ma ba za a biya maka ba. Amma an kawo an ce ga bashi, sai masu tsoron Allah a cikin 'ya'yan naka za su yarda a biya bashi wanda yake na haƙƙin naka. To shi yasa a yi tunani. Komai kake gani kake da shi a nan duniya, samanan qalil ne, samanan qalila, dukiya ce kaɗan. Wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, wa'annan da suke ɓoye abin da muka saukar, minal bayyinati, na abin da yake a bayyane dan mutane su sani, wal huda, na abin da kuma yake a shari'a dan mutane a dora su akai, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun yi bayanin shi ga mutane a cikin littafi, amma suka ɓoye su, to ulaika yal'anuhumullah, wa'annan Allah ya tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inun, ko masu tsinuwa suna tsine musu, su ne mala'iku, wannan su ajma'in, da kuma mutane baki ɗaya. Illa allazina tabu, wa'anda kawai za su kuɓuta sai dai wanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka gyara abin da ya ɓaci, wa bayyanu, kuma suka zo suka yi bayanin haƙiƙanin abin da Allah ke so bayi su sani. To fa ulaika atubu alaihim, Allah ya ce to wa'annan zan karɓi tubarsu. Wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan tuba ga waɗanda suka tuba, kuma ni ne mai jin kai, ma'ana mai rahama wacce take mai yalwa. To kenan sharata fi qabuli taubatihim, Allah ya kafa sharɗi na cewa zai karɓi tubansu ne, amma da sharaɗi kamar haka: albayanu lima katamuhu, dole ne su bayanin abin da suka ɓoye. Fala takfi tawbatul mujmala, wannan tubar da aka faɗe ta a dunkule bata isa ba, walakin labudda min albayani, babu makawa sai an yi bayanin abin da aka ɓoye. To fa yajibu ala man alima alhaqqa an yubayyinahu linnas, ya wajaba akan mutumin nan da ya san gaskiya ta addini da ya mutane bayani, kada ya ɓoye, kada ya ji tsoro, kada kwaɗayi ya hana shi, kada tsoro ya hana shi faɗa, ya faɗi wannan gaskiyan koda akan bakin ran shi ne. Wala yashri bihi samanan qalilan, kada ya sayar da wannan gaskiya ya karɓi kuɗin da yake ɗan kaɗan, abin da kawai za a ci abinci ya ƙare, a yi sauran hidindimu, shikenan ya ƙare, a kuma gamu da Allah a yi facing consequences. Fa yaktumuhu min ajli an yahsula ala maslahati min masalihid dunya, sai ya ɓoye wannan gaskiya ba dan komai ba, dan dai ya samu wata maslaha daga cikin maslaha ta duniya, ma'ana dan ya samu wani abu da zai gyara mai miya, ya gyara mai rayuwa, wanda dai duniya za ta yi kyau ta yi daɗi. Aw min ajli an yurdi nas, ko a'a, dan dai mutane su yarda da shi, su ce a ai wannan lafiya lau, mutumin kirki ne, ai wannan shi kullun daidai ake da shi. To fallahu ahaqqu an yakhsha, Allah ya fi kamata da ka ji tsoron shi. Allah wanda ya buwaya ya gefi kowa girma, shi ya kamata ka kalli buwayan shi, ka kalli ƙarfin shi, ka kalli girman shi, ka kalli kuma ainihin wato ikon shi. Wa an yurdiyahu, kuma Allah ya kamata ka yi yanda zai yarda da kai.
Fala yajuzu kitmanul haqq, baya halatta da a ɓoye gaskiya, liman qadara ala bayanihi wa izharihi, ga duk wanda zai iya bayyanar da gaskiya, zai iya bayaninta, to wajibi ne ko ya bayyanar da ita. Ya haramta a gare shi da ya ɓoye, matuƙar ka samu dama na ka bayyanar da ita. Amma man lam yaqdir, amma wanda bai da iko ne ya bayyana, aw ya khafu bil bayani fitnatan akbar, ko kuma yana jin tsoro idan yayi bayani za a samu wata fitina wacce take mafi girma da za ta auka mishi, to fa innahu ma'zurun, wannan yana da hanzari na ainihin ya zamanto cewa yayi shiru bai bayyana din ba, kuma tare da niyan cewa duk sanda dama ta samu zai yi bayanin wannan gaskiyan. Lakin sai dai man lam yakun indahu mani'un min al-bayan, wanda ya zamanto cewa babu wani abun da zai hana mishi bayani na yayi bayani din, amma yayi shiru ya ƙi yin bayani, wa inna ma katama al-haqqa, ya ɓoye gaskiyar ne, min ajli raghbatihi huwa wa maslahatihi huwa, ba dan komai ba saboda wani kwaɗayi nashi na wani abun duniya da yake so ya samu, ko na wani abun da zai gyara mai rayuwa. Fa hadha yal'anuhu Allah, wannan Allah zai tsine mishi albarka, wa yal'anuhu Allah, ko masu tsinuwa mala'iku da bayin Allah na gari bakin ɗayan su za su tsine mishi albarka. Ma'ana kenan kaga tsinuwar mala'iku abun gudu ce, shi yasa a kiyayi tsinuwar mala'iku, a kuma kiyayi tsinuwar mutanen kirki. Duk abin da za ka yi wanda ka ji an ce sanadiyan shi yana haifar da tsinuwa, to ka kiyaye shi. Kamar yin ba haya a inda mutane ke hutawa, ko magudanar ruwa, ko hanyar mutane, kamar mutum ya je inda yake inuwa ake zaunawa ya bayan gida a wurin, ko inda yake ainihin magudanar ruwa ya bayan gida a wurin, ko inda yake hanyar wucewar mutane ya bayan gida a wurin, to ya kiyayi. Manzon Allah ya ce ku kiyayi tsinuwa, domin duk wanda suka gani daga cikin mutane suna cewa Allah ya wadare, Allah ya tsine. To ka kiyayi wannan tsinuwan, tana kama mutum. Kaga kenan a kiyayi bakin mutane wanda zai fito sanadiyan an cutar da su. Mun fahimta ai ko? Fa hadhihi sifatul yahud, to wannan sifa ce ta Yahudawa, wa hiya muntabiqatun ala kulli man katama al-haq, kuma wannan zai fada ma dukkan wanda ya ɓoye gaskiya, min ajli ittiba'il hawa, ba dan komai ba saboda bin son zuciya, walam yubayyinu lin-nas, kuma bai ma mutane bayanin wannan gaskiyan ba. Wa idza su'ila an hukmi mas'alatin, idan da ma za a tambaye shi game da hukuncin wata mas'ala, ajaba bi ghairi al-haqqi, sai ya bayar da amsa ba tare da gaskiya ba, wa huwa ya'rifu al-jawab as-sahih, alhalin ya san menene amsa ingantacciya, amma saboda kwaɗayi idan an tambaye shi sai ya ki bayyana da gaskiyan. Mun fahimta ai ko? An taɓa samun wani malami a nan garin Kaduna. Akwai wani mutum da yake hidima ta giya, yana hidima ta dakon giya, yana hidindimin shi, yana wadaƙar shi, kuma yana tare da wannan malamin. Amma wannan malamin kawai tunda yana kawo mai kuɗi ana hidima, ya bar shi kawai aka ci gaba da yin wannan wato hidima, kawai ya sa ido aka yi ta yi, aka yi ta yin wannan abun, aka yi ta harka ta arziki. Shi damuwar shi kawai dai ya samu ya ci abinci, ya samu rayuwa ta yi daɗi, shine damuwar shi. Amma an samu, kamar yadda muka sani, Malam Abubakar Gumi shi ya zama sanadiyan shiryan wani mutum da kuma arzikin shi. Ba ma kyauta aka kawo malam ya ci ba, zakka aka kawo wacce take an kawo zuwa ga masallaci, ce ba za mu karɓa ba. Dalili, saboda kana yin harka ta dakon giya, kuma wannan kuɗi din mai ta'amuli da su tsinanne ne, Allah ya tsine mishi albarka. Saboda haka mu yanzu tsakaninmu da kai ba za ka kawo kuɗinka mu karɓa a nan ba. Kuma wannan bawan Allah ta sanadiyan da ya zama mai shiriya kenan, rayuwar shi kuma ta koma ta yi kyau. Jama'a, duk sai mun duba irin wayannan abubuwan. To fa hadha min kitmanil haqq. To wayanda idan an yi musu tambaya game da wani hukunci na wata mas'ala, sai sun tashi bayar da amsa, su ba da amsa ba tare da abin da yake gaskiya ba, alhalin ya san ingantaccen jawabi, sai ya bayar da labari na ƙarya don saboda kada ya fusata wannan mai kuɗin ya daina samun abin da yake samu. To wannan shine yana daga cikin ɓoye gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kare. Najeriya kenan, musamman ƙasa Hausa. Wai ƙasa Hausa ne ma sai ka ga gashi an nuna malami, babban malami, sai ka ji an samu wani mai kuɗi ya ce ai ga mai gidan shi. To kai in ba lalacewa ba, malami ai ba yi da mai gida. Ayin ka ji an ce wani ne mai gidan malami, to ana sa ran shi ne ya karantar da shi. Amma malami ai ba yi da mai gida, duk kowa shi ne yake sama da shi. To amma kun san mu daga cikin ma abin da muke a nan, su talakawa da magagarin mutane Da sauran jahilai, su abin da suke nufi, wato su a tunaninsu su za su juya malami. Abin da suke so ya faɗi shi zai faɗi, inda suke so ya kaɗa nan zai kaɗa. To inda matsalar take kenan. To bai kamata kuma malami ya da wannan ba. Wannan ba daidai ba ne ba malami da yadda da ya nuna wai ya yadda akwai wani mai kuɗi shine mai gidan shi. Bai kamata malami ya yadda da wannan ba. Babu maganar mai gidan shi. In ya bani kuɗi zan karɓa, amma kuma ba shine mai gidana ba ya ce zai juya ni sai yanda yayi da ni. A'a, kuma an kaga gaskiya ka tsaya tsayin daka akan ka faɗi gaskiyan, a daina baka kuɗin. Dama duk sanda ka gani cewa shi wato abu na arziki, duk sanda ya zo maka daga Allah ne. Sanda kai ta addu'a na kana shiga cikin wata damuwa ko kana kula da Allah, idan ya tashi koro ma da arziki, hanyoyin suna da yawa. In ma wannan ya hana ka, sai ga cewa ta wata hanya Allah ya buɗo ma. Duk wanda yake ma addinin Allah aiki, Allah ba zai bashi cikin tozarta ba. Kuma musamman ma mutum ya yarda da abin da Allah ya raba ya bashi, ya gudanar da rayuwar shi akan haka. Matsalar da muke samu, za ga cewa rayuwar da muke ciki ta Najeriya rayuwa ce wato ta ɓanna da almubazzaranci. Yanzu in ba mutumin da yake maɓannaci ba, tsakaninka da Allah, in ba maɓannaci ba, ina mutum da ya aje motoci har guda 10? Motoci har guda 10, sai maɓannaci ai. Ba sayarwa yake yi ba. Har guda 10, to kai da su? To rayuwa ce ta ɓanna. Ɓanna ce duk ita ke kawo wannan. Mun fahimta ai ko? Amma abin da muka sani dai na abin da za a yi, motoci dai har su wuce guda uku, wacce kai za ka hau, da wacce iyalinka za ta hau, da wacce in kana da yara ko wani hidima zai sa za su hau, ko kuma wacce take ɗan wani ajiya, ko da wannan ta lalace akwai wata spare da za a wannan. Amma har a tara guda 10, har a tara guda 20, wani ma ka gani kawai cewa yanda ka san kawai yayi, me yake da suna, kamar an girbe su ne, suna nan kawai da an rufe suna nan. To kaga alama ce ta wannan almubazzari ne. Shine irin matsalolin da ake samu. Shi yasa zaka ta gani din, misali yanzu idan Allah ya tashi tona ma barayi asiri, kamar yadda yanzu ya fara tona musu, muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan sabuwar hukuma da ta kama aiki, Allah ya taimake su. Mun ga an fara cafko wanda ake zargin su, amma dai ban ce barayi ba ne ba. Amma duk wanda kaga an cafko shi ba a cafko sauran ba, akwai alama da cewa to akwai alamar tambaya. Kamar ta Alhaji Abubakar ne yake cewa akwai lauje cikin naɗi. Ko duk wanda kaji an cafko shi, me yasa to ba a kama wancan ba? Shi da kaji an cafko shi, to akwai bayani a ƙasa. To Allah yana nan ya fara tona musu asiri. Allah tona musu asiri. Wa'annan da suke zazzage dukiyar Najeriya, Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara bankaɗo su. To malam ya ci gaba da ce mana, wallahu jalla wa ala, Allah wanda ya girmama kuma ya ɗaukaka, amara bi qaulil haq, yayi umarni duk sanda za a faɗi magana, a faɗi magana ta gaskiya. Walau ala nafsi, ko da abin zai faɗa kanka ne, ka faɗi gaskiya, a tsaya iya akan gaskiyan. Kunu, ku kasance, qawwamina, tsayayyu, bil qist, da adalci, shuhada lillahi, kuna masu yin shaida saboda Allah, walau ala anfusikum, ko da abin zai kare akan ku, awil walidaini, ko da abin zai faɗa kan uwa da uba, wal aqrabina, ko da abin zai faɗa kan ƴan uwa mafi kusa, a tsaya kan gaskiyan. To fa yajibu bayanul haqq, nan kenan ya wajaba da ayi bayani na gaskiya, fi shahadat, a dukkan abun da ya shafi wato shaida da ake bayarwa, wa fi gairi hada, abun da ma ba shaidan ba, duk a tsaya akan gaskiya. To wa ashaddu min kitmani shahada, abun da yafi tsanani daga ɓoye shaida shine kitmanul ilmi. Kun ga dai shaida, mutum ya san gaskiya sai ya ɓoye ta, laifi ne mai girma. To babu abin da ya kai laifin irin mutum ya san ilimi ya yi shiru ya ɓoye. Ko da za ka faɗa a yi fushi, ko da za ka faɗa a ji ba daɗi, ka tsaya tsayin daka ka faɗi. Mun fahimta ai ko? Musamman wanda suke cikin irin harka irin tamu, a matsayinka na jagora, jagorar da yanzu ake kallon shi ba a matsayin jagoran ba ne ba. Mun fahimta ai ko? Kun san da Bature ya zo, sharrin da ya yi, Da ya tashi sai ya sassabe addini, ya faɗa ma sarakuna ya kakkarya su, ya faɗa wa malamai ya kakkarya su. Shi yasa zaka ga cewa wato in an zo yanzu a ƙa'ida gwamnati na sama da sarakuna. To duk wannan ya daga cikin sharrin Bature da aka karɓa. Duk dai za a je ne a yi ta faɗan magana ta ƙarya a ce ai ku ne iyayenmu, amma a'a, shi kanshi ya san ƙasan gwamnati yake, ya shi kanshi ya san bai da iko. To haka abubuwan da aka yi kenan. Haka malamai su ma aka mai da su ƙasa, ana nuna cewa wasu suna nan sama da su. To duk irin wannan, to ala kulli halin, duk inda mutum zai yi ya tsaya tsayin daka akan kare gaskiya, duk abin da za a ce ya ce ko bai kyauta ba, ko ya yi tsaurin ido, ko kuma magana, musamman ma mu matsalar da ake ciki yanzu, sai ka ji an ce maganar shekaru, musamman mu da yawanci shekarunmu bai kai ba, sai ka ji an ce da Allah jibe shi fa wannan mun fa wannan ma misali wasu ma su ce sun haife shi ko duk wannan. A'a, ba haihuwar ce abin kallo ba. Shin maganar da yake riƙe da ita magana ce ta gaskiya ko magana ce ta san rai? In dai yana riƙe da maganar da take ta Allah, magana Allah ce, ko maganar da manzon Allah ya faɗi ne, kuma an san ya san hakan ba san rai yayi ba, ba jahilci ba, to yana sama da ku, dole ku aje naku ku komo ku riƙi nashi, shine zaman lafiya. To wajibi ne kai ma abocin ilimi ka tsaya ma haka, kada ainihin irin wato jigajigan mutane su baka tsoro. Ka tsaya tsayin daka wurin kare gaskiya, a tsaya ma gaskiyan kuma ka tabbatar da sai an bi gaskiyan. Duk inda za a zagaya a komo ita ce daidai, a tsaya mata, kada a bi son rai. To hakan shine zai sa wato sai a samu kuɓuta duka gaba ɗaya. Idan an tsaya tsayin daka haka ɗin, wani zubin ko ba a gane ba sai ga an dawo an gane, duk sai abu gaba ɗaya. To shi yasa za ga cewa duk inda aka taru kan musamman za ka ga cewa a yanzu mafiya yawancin wurare irin a masallatai na kwamitoci ko wasu wurare dai na addini, za ka ga cewa da yawa yana gudana akan san zuciya. Ko malami in ya faɗa ba a sauraron shi, ana ganin bai isa ba, ai talaka ne. To shi za ga wuraren ba sa albarka, ba sa kyau. Amma aka tsaya aka ce an yadda da gabatuwan shi malamin, abin da ya faɗa ba na san rai ba, tunda dama tun a farko an san a yaya abun yake, ya zo da abin da yake gaskiya, aka tsaya, to sai ga ana ta samun albarka, sai ga ana ta samun ci gaba, sai ga ana ta samun abubuwa na ta buɗawa, sakamakon an girmama ilimi kuma an tsare abin da Allah yake so a tsare. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To amma idan mutum ya ce wai dan yana ganin kada a ce bai kyauta ba, ga gaskiya ya yi shiru ya ƙi faɗinta, to ya yi ɓanna, ya hana ma mutane shiriya, kuma ilimin da Allah ya ce a bayyanar ya ɓoye shi. Malam yake ce mana wanda shi ɓoye ilimi allazi huwa hayatun nasi, wanda shi ilimi shine rayuwar mutane, wa hidayatum, da kuma shiryar da su ila siratil mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙiya. To fal wajibu, abun da yake wajibi, bayanul haqq, bayani na gaskiya, wa adamul mudahana, da rashin wani wato kenan compromise, ba maganan compromise. Wa min zalika, daga cikin haka, idza ra'a an-nas ala batil, idan yaga mutane akan banna, au khurafat, ko yaga mutane akan tatsuniyoyi, au shirkin, ko yaga mutane kan shirka, fa innahu la yaskutu, ba zai shiru ba, dole yayi magana. Bal yajibu alaihi an yubayyana, ya zama mai wajibi da yayi bayani. Wala yatruka nas, kada ya sake bar mutane ya qauna fi ibadatul qubur, su ci gaba da aukawa cikin bautan kaburbura, wa ibadatul adriha, da daidai bautan kaburbura, wa muzawalatil bid'il mudilla, da kuma ainihin wato fadawa cikin bid'o'i masu batarwa. Wa yaskut, kuma duk da haka yayi shiru ya ki bayani. Wa yaqulu, sai ya ce laysa li sha'nun bin nas, ni ba ruwana da al'amarin mutane. Aw yaran nas ya ta mun gane ai ko? To wannan duk ba hujja ba ne, ba gaskiya ba ne ba. Wajibi ne ya tashi tsayin daka yayi bayani na wannan abu na kafirci cewa ba daidai ba ne ba. Aw yaran nasu, ko ya ga mutane ya ta'amaluna bil mu'amalatil muharrama, suna yin mu'amala ta haram, wa yaskut, kuma yayi shiru, suna yin abin da yake haramun ne, ba daidai ba ne ba, ta wajen kasuwanci ko ta wajen wata mu'amala tasu da suke hadawa, yayi shiru. To fa hadha kitmanu lil ilmi, wannan ɓoye ilimi ne, wa khiyanatu lin nasiha, kuma wannan ha'inci ne ga nagarta.
Fallahu lam yu'tika hadha al-ilma, Allah bai baka wannan ilimin ba, min ajli an taskuta alaihi, dan kai shiru. Duk wanda Allah ya bashi ilimi, to Allah bai bashi ilimin dan yayi shiru ba. Wajibi ne idan Allah ya baka ilimi ka buɗe baki kai magana. Idan kaga an yi ba daidai ba, kai magana a dawo kan daidai. Idan kaga an bar daidai, ka ce a dawo a yi daidai ɗin. Idan kaga ana ɓanna, ka ce ɓanna ne, ga daidai. Idan kaga abin da yake haramun ana aikatawa, ka tsawatar. Idan kaga abin da yake mai kyau ba a aikatawa, ka tabbatar da an aikata ta hanyar yin bayani wanda ya zamanto cewa ka yanke hanzari, amma ba kai shiru ba. Wa inna ma hammalaka iyyahu, Allah ya baka ɗaukan wannan ilimin ne min ajli an tunabbiha linnasi, dan ka faɗakar da mutane, wa an tad'u ila Allah ala basira, dan kuma ka kira mutane akan basira, ya zamanto cewa abin da kake faɗi din kana da hujja, ba san rai ba ne ba. Wa an tuhawila ikhrajan nas, da kuma kai ƙoƙarin fitar da mutane iya inda kake iyawa, min zulumati, daga cikin duhwanni, ila nur, zuwa ga haske. Fala yasughu lil ulama'i an yaskutu, baya halatta ga malamai da su shiru. Wa hum yaqdiruna ala al bayan, alhalin za su iya yin bayani, akwai hali na su bayani. La siyama idza ra'aw an-nas fi dalal, musamman ma in suka ga mutane cikin bata, wa shirkin, da shirka, wa biɗa, da bid'o'i, wa khurafat, da tatsuniyoyi. Fala yas'uhum sukut, saboda haka shiru bai kamata ya yalwace su ba. Fa in sakatu, amma idan suka yi shiru, fa inna hadha min kitmanil ilmi, wannan yana daga cikin ɓoye ilimi, alladhi aba Allahu bil Yahuda wan nasara, wanda da shine Allah ya aibanta Yahudawa da Kiristoci. To fa kaifa idza qala bi khilafil haqq, to ta yaya idan da za a samu malami ya zo ya faɗa abin da yake sabanin gaskiya, wa huwa ya'lamu, alhalin yana sane, wa afta bi khilafihi muta'ammidan, in kuma ya tashi ba da fatawa, ya ba da fatawa da ƙarya dan saboda me shi ta gyaru kuma duniyar shi ta kyau, da ganganye haka, ba wai dan bai sani ba, min ajli irda'in nasi, ba dan koyi ba, dan dai ya yarda da mutane, aw min ajli tamshiyatul umur, ko dan ganin cewa a'a, a ba al'amarin ya ci gaba da tafiya a haka dan kada a yi rigima, dan an ce za a faɗi gaskiya waɗanda suke kan ɓanna za su taso maka, aw min ajli an yusayira an-nas ala ma hum alayhi, koko dan dai yaban mutane su ci gaba da tafiya akan abin da suke akai, dan dai saboda kada a yi fitina a zauna lafiya. To fal haqqu ahaqqu an yutaba, gaskiya ita yafi cancanta da abita. Fa anta turdillah azza wa jalla, kai kuma ɗin nan kamata yayi kai abin da Allah zai yarda, wanda ya buwa ya girmama. Wala turdin nasa wa hum ala batil, kada ka yarda da mutane alhalin suna kan banna. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, man iltamasa ridallah, wanda yake neman yardan Allah, bi sakhatin nas, amma kuma hakan zai sa mutane su yi fishi, radiyallahu anhu, Allah zai yarda da shi, wa arda anhu nas, kuma Allah zai sa mutane su yarda da shi. Shine irin musamman wannan dattijo na ƙwarai da ire-iren shi, Malam Abubakar Gumi, ya tsaya tsayin daka, menene Allah zai yarda, ya tsaya ko da mutane za su fishi. Aka yi abun da duk aka faɗa, kai wasu ma har cewa suka yi, ni na taɓa jin wanda yake cewa ai abubuwan ma da yake yi ya ma akwai lokacin da ma wato aka yi Camp David Peace Accord da aka yi na Camp David tsakanin ƙasar Misra da Isra'ila tun a can 1981, wanda aka ce wai daga cikin yarjejeniyar nan wanda yake faɗi, aka ce to yanzu su Yahuda sun ce a cire duk ayoyin da Allah yake ɓacin su, yake zagin cikin Alkur'ani, duk a cire su. Suka ce ma wai Misira haka, kuma wai Misiran sun yadda a haka. Kun ga wannan tatsuniya ce. Daula gaba ɗaya sun yadda da a canja Alkur'ani? Wannan ƙarya ne. Sannan kuma sai suka ce wai Malam Abubakar Gumi sai ya ce haka yayi kyau dan abun yayi daidai. Da suka zo san jabi da suka a gare shi, kaga wayannan yan Shi'a ne dan su suka tafi akan haka. Wa min iltamasa ridan nas, wanda kuma shi ya nemi yardan mutane, bi sakhatillah, duk da cewa abin da yake akai mutane, bi sakhatillah, duk da cewa abin da yake kuma zai fusata Allah, ya san zai fusata Allah, to amma shi yana son mutane su yarda da shi. To sakhata Allahu alaihi, Allah zai fishi da shi. Wannan shine sai 'yan siyasa sun yi takatsantsan. Da yawa cikin 'yan siyasa yanzu, musamman a Najeriya, haka ake. Shi yana ganin cewa ba ta musulmi ne nake yi ba, ta ya za a yi Kiristoci ne damuwa na, ya za a yi su yadda da mu, su karɓe mu, su gane cewa mu duk tare ake, duk ɗaya ake, duk tare aka ruga.
To sai an yi hankali, sai an ba a hankali. Mun fahimta ai ko? To wannan ɗin kenan. Wa askhata alaihi nas, kuma Allah zai sa mutane su fusata da shi. To wannan wato shine al'amura. Da fatan abin da na faɗe shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah ya ba mu ladan shi, kuma Allah ya ba mu ilimi mai amfani, mu amfana mu amfanar. Abin kuma da muka faɗi na kuskure, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mun ni da na faɗi, kuma da ku saura Allah ya yafe muku. Allah kuma ya azurta mu da ilimin da zai amfani mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant.